Yawwa.
Na'an ɗan allo?
Kina ji na?
Ina jin ka ɗan allo.
Wannan mutumin.
Eh.
In dai da gaske ne ya san aikinsa. To yadda ya nuna mana ita a zahiranci, ai ya kamata ya gaya mana inda take tunda ya ce tana birni.
Ai da ganin kura kai ma ka san za ta ci mutum. Yadda dai ma ya nuna mana, dawo da ita ba wani abu ne mai wahala ba.
Shikenan. Yanzu dai in ya riga ya yi aikin nasa, to ni ma zan yi nawa.
Me kuma za ka yi ɗan allo?
Kina ji?
Ina jin ka.
Tunda har ya gaya mana cewa tana birni. Idan ya riga ya yi kiranyensa bai yi ba, ni kuma zan tashi zan kama hanya zan je birni. Duk inda Ladidi na take, ki tabbaci hakikanin in Allah ya so ya da sai na dawo da yarinya ta.
Kiran a gurin shugaba kamar yankan wuka ne ɗan allo.
Yankan wuka. Ni na faɗa miki kawai.
Ke? Kina so ki ci amana ta ko? Ki ja min jafa gurin mai gidana ko? Da kika gudu, ina kike son zuwa? Kin manta da cewar duk gudun da ba tsira zama ya fi shi? Sama da ita.
Yanzu haka 'yan sanda sun kama wani da ake zargi.
Wane ne wannan to mama?
Wani ɗan ta'adda ne dai. Ya taɓa shigowa garin nan. Kuma ana tunanin sana'a shi kenan kama mutane.
Kidnapping? To mama, Allah ya sa dai a ganta.
Amin ya Allah.
Hello?
Eh, gashi ina ufa gidan.
To shikenan, ina zuwa. Mama, ina zuwa.
Allah sarki. Zuwanki ya ɗebe min kewa, sai nake ganin kamar Ladidi ce. Gashi kuma ko ruwa ban baki ba.
Babu damuwa mama.
To shikenan, sai kin dawo. In kin dawo kya zo ki ci abinci.
To mama.
Raliya, ina Ladidin?
Me haka Usama, duk ka bi ka ruɗe haka?
Dan Allah, kake tabbatar min da maganar da ke ji, dan Allah.
Au, ashe ma ka ji, to da gaske ne dai an sace Ladidi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Baba? Ina wuni?
Na gaji.
Ina gajiya ba.
Lafiya kalau.
Ashe abin da ya faru kenan.
Eh?
Baba, ashe abin da ya faru kenan?
Ya faru kenan. Ya faru kenan wallahi.
Shin a gida aka ɗauke ta kuma a hanya ne ko a wani wuri?
A'a, nan gangare fa aka aiki yariyar nan fa. Ta je za ta dawo kamar yadda aka saba.
To amma baba, kidnappers ne ko kuma dai sun kira waya ne?
A'a, kai dai mu dai aka sata dai kawai. Wallahi Ladidin aka sata. Ba wani kira komai, kowa ya yi gum da bakinsa. To amma sabon sauƙin sauƙin abun sai muka ga an kama wasu. To amma dai kuma har yanzu dai kai.
Sannan ka daɗe.
Yauwa baba.
Wato abin da ya kawo ni. Labai kaka na ga shiru-shiru kuma lokaci na tafiya, ba jira mu fa lokaci yake ba, sai dai mu jira shi. Amma abin nan yi ake yi ake yi, ban dai rena muku ba, amma dai na ga dai abin ya so ya jinkiri. Wallahi.
Amma na tabbata baba, ka san muna iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan al'amarin.
Yi, ina yi. Na yi kam. Ce to bari taho ko an same shi ko ya sanar da ku inda za a same ta.
Baba, zan gaya maka wata magana, amma ina so ka kwantar da hankalinka. Da yardar Allah ‘yarka za ta dawo gidanka.
To.
Amma ina so in tabbatar maka da cewa duk waɗannan bayan Allah da muke tuhuma dukkansu ba wanda ya sace Ladidi a cikinsu.
Ina bai. Shi wannan huɗu ɗin sana'a sa fa kenan fa. Cinikin sa fa kenan fa. In ya sace ya tafi ba wani abu na ake masa ba.
Baba, ko da ita ce sana'arsa, a iya tuhumar da muka yi musu dukan su biyan ba su suka sace Ladidi ba.
To, yanzu labai me abin yi kuma? Ya za a yi?
Duba da duk tuhumar da muka yi musu ba su suka sace Ladidi ba, so akwai wata hanyar da za mu iya bi. Duba da cewa nambar wayanta da muka bibiya mun tabbatar an yadda wayarta ne a wani wuri daban ba inda muke tunani ba. Amma hakan ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu ci gaba da bibiyar Ladidi har sai mun tabbatar da inda take.
Shi kawai dai. Sai dai addu'a, sai dai addu'a. Wannan wurin ba zai yiwu ba, ba za a iya ba, kawai ba za a iya ba. Bari, ni yanzu ya tattara dai komai da komai na danƙa wa Ubangiji. Saboda abubuwan da na yi, na ci wuya. Na ci wuya nake ga muku bawan Allah. Wallahi, haka nake yawo haka. Wani lokaci ba a karya ba. Fita.